Da muke tsaka a cikin shirin mu tattauna tare da Bash and Bash. Bash ya ɗauko mana bayanai musamman akan abin da ke kawo turka-turka musamman a ƙasashen Afirka da ke yankin Sahel. Muna daidai kan inda muke kallon wasu daga cikin abubuwan da ya hana a zauna lafiya a ita kanta ƙasar Libya ma.
Abin da yana zauna lafiya, idan muka kalli yanayin yadda siyasa take aukuwa, saboda duk inda aka ce ana power struggle, wato fafutukan neman iko, to dole ne a yi amfani da hanyoyi, wasu hanyoyin ma ƙazamar hanya, domin tabbatar da iko. In ka duba, France tana da interest a ciki, tana da buƙata, America tana da buƙata, Birtaniya tana da buƙata, Rasha tana da buƙata, Turkiya tana da interest da kanta. Duk waɗannan manyan ƙasashen da suke su suke amo a duniya ana jin su, duk magana akan economy ne, dukiya. Kaga inda tattalin arzikin ƙasa bai zama abin dogaran riƙewa a matsayin makamin ikon duniya ba, ta kaga ba za su je su shiga Libyan su yi kaka gida ba, saboda ina inda ba arzikin, to babu wanda zai ga ɗuriyar sa a Libya ɗin. Kuma abin da yasa suka kasa samun zaman lafiya, daga cikin ƙasashen nan da na lissafa, Kamalu, kowace ba ta so a ce ta rasa wannan damar. In an bar gwamnati sahihiya ta ka fito, wala Allah kila ɓangaren da wata ƙasa take goyon baya ba shine yake da gwamnatin ba. Daga lokacin da ɓangaren da ka ɗaure wa gindi bai samu gwamnati ba, daga lokacin da ka rasa control a kai kenan. Saboda haka ba ɗayan su da zai yadda, kuma ba za su yadda su yi abin da ake kira consensus ba.
Ba za su sasanta a tsakaninsu.
Eh, ba za su sasanta a tsakaninsu ba. Illa iyaka abin da zai ɗan iya kama da zai yiwu, kamar yanzu da Faransa da Amerika da Ingila. Kaga in muka duba za mu gani ko a Majalisar Ɗinkin Duniya za ka ga bakin su ɗaya. Mun sha faɗa a cikin wannan shiri na iko na yanayin yadda ake gudanar da mulki na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Wataƙila manufarsu ɗaya, ko da wani abun ma aka ɗauka, wataƙila tsakaninsu za su je su raba.
Eh, ƙwarai da gaske. To amma tun da irin su Rasha suka shigo da Turkiya da wasu ƙasashe na bayan fage Da China, to kaga a nan gurin nan ma dandalin Cold War ne, amma economic Cold War ne, yaƙin cacar baka ne ta fuskar tattalin arzikin ƙasa.
da China.
Kuma yau ai in ka duba zaka ga duk inda aka ce China ta shigo, yanzu idan ka duba irin yadda America jikinta yake bari da kuma yadda Rasha ta kalli cewa a to ai tunda yaƙin Ukraine ya koya mana darasin cewa ƙasashen yammacin duniya ba su yadda mu zauna lafiya ba, ba su yadda da buwayar mu da ɗaukakar mu ba a matsayin mu masu super power ne, to bari mu hana ɗan da ya hana uwarsa bacci mana, shi ma dan ba zai baccin ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kawo a yadda yanayi ya canja, ake ganin duk inda arziki yake suke toroko, suke ta haƙilo suga cewa sun mallaki guri. To amma kaga duk inda aka ce Rasha na ciki, to ba su da kwanciyar hankali. Saboda haka ɓangarorin da suke yaƙi da juna, abin da suka kasa ganewa, daga nan zuwa wani tsawon lokacin da ba mai iyakance maka, matuƙar daga cikin ƙasashen da suke ƙoƙarin tabbatar da iko da kuma ba da goyon baya ga wasu ɓangarorin da suke yaƙar junansu a cikin gidan na su kafa gwamnati sahihiya, ko su 'yan Libyan yanzu, Kamalu, ba za su iya gaya maka ba a doron hasashe da su da masanansu yaushe wannan turka-turka da kitimurmura za ta ƙare a cikin gida. Ka san shi yaƙi a cikin gida da rashin zaman lafiya abu ɗaya yake samu. In kaga ƙasa ta rikice, abu guda biyu ya faru. Na farko dai, maƙiyan ƙasa a cikin gida su suke ƙulla alaƙa da maƙiyan ƙasa a gida waje. Ai kaga sai an sami dalili daga gida, sannan kuma a samu dalili daga waje. In kaga ƙasa ta faɗa cikin wani yanayi na ruɗani, a gidanta ne abokan gaba zaman lafiya ta suka hana ta zaman lafiya.
Wataƙila kyakkyawar misali a ce lokacin Sudan tana haɗe da Sudan ta Kudu, ba a samu zaman lafiya ba.
Kwarai da gaske.
Har sai lokacin da aka raba ƙasar.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sai aka ɗan samu zaman Yanzu kuma ga wani tsari ya ƙara shigo.
Kwarai da gaske. Eh, kuma ga wata dambarwa ta ƙara shigo musu tare. To kuma idan ka duba abin da yake faruwa, ka duba abin da yake faruwa a Sudan. Idan da Afirka da ƙasashe masu tasowa, musamman ƙasashe na cikin Afirka, inda suna da haɗin kai. Kullum ni dama idan ana faɗar ƙungiyoyin da ake da su a Afirka irin su AU ɗin nan, African Union, irin su ECOWAS, nakan yi dariya.
Irin su ita wannan ƙungiyar da ba a jin ɗuriyarta, wadda take cewa ita kuma ƙungiya ce ta ƙasashen da ke Wato tsakiyar Afirka.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, ita kuma ba a jin ɗuriyar ta.
Ba a jin ɗuriyar ta.
Ai saboda ba ta da fuka-fukan tashi, ka san kamar tsuntsu ne. Duk yadda ya kai da girma yana goga jikinsa a ƙasa yana so ya tashi. Jirgin sama baya da fuka-fukai?
Tabbas akwai.
Ai yana da su. To saboda haka ina ga dabba da take da fuka-fukan tashi? To ga ta da girma amma ba fuka-fukin tashi, kaga ba wanda zai ganta in ta daga sama. To saboda haka in muka tsaya muka duba, za mu ga cewa ƙungiyoyi da muke da su waɗanda aka kafa su da muradin haɗin kai, ai kafin OAU ta rikice ta koma AU, ai ta ake Organization of African Unity. Ƙungiyar mai ake kiranta da Hausa?
Haɗin kan Afirka.
To in babu haɗin kai a cikin ƙasashen Afirka ɗin, gashi yanzu abin da yake tasowa a ECOWAS nan ya nuna cewa Afirka ɗin bamu da unity ɗin. Inda akwai unity, da su ƙasashen Afirka ba su kalli kansu cewa ba illa ba ce mu haɗu a junanmu mu yaƙi junanmu, saɓanin yanayin yadda mu muke kallon ƙasashe na duniya na Turawa suke kallon mu, wanda su a gurin su ribar kafa ce su ga ba mu zauna lafiya ba, kamar yadda Lord Christian ya yake faɗa.
Watakila har yanzu ba a ji wani komaji a ce daga ita ƙungiyar ta AU akan abin da ke faruwa Libya ba.
Ba a ji ba. Ba a ji ba.
Akan abin da yake faruwa a Sudan.
Ta kasa sasanta rikicin Sudan. Mambobin ƙungiyar ƙasashen AU da suke cikin African Union ƙasashe 54 ne. Abinda ƙasashe 54 suka gaza yi a kan abu guda ɗaya ko wata ƙasa guda ɗaya, biyu ko uku ko huɗu zuwa biyar, shida, akwai wani abu da za su iya yi ta fuskar diflomasiya da za su nuna akwai uzurin da za su nuna wa wannan continent ɗin nahiyar Afirka? Yanzu kaga duk maganar mallakar makamin nukiliya ɗin nan da muke ta magana a kai, duk African continent babu inda ake da makamin nukiliya ƙwaya ɗaya. Gara ma South Africa a 1989 da ta faro har ta kusan mallakar sama, wasu mazhabobin sun nuna ma ta fara producing ɗin nukes ɗin nan, Afirka ta Kudu, waɗannan kundin nukiliya ɗin.
Kundin kundin.
Amma da ƙasashen yammacin duniya suka yi mana ta, suka ce ai akwai wata yarjejeniya ta Non-Proliferation Treaty na daƙile yaduwar ƙasashen nukiliya, South Africa ta yi giving up, aka zo yanzu ba ta da shi. Kuma irin wannan abin da suke so su yi mana na rufe mu da fuka-fukansu akan ba za mu iya motsawa ba, ai shi ya kawo abin da yasa suka kirkiro duk irin waɗannan treaties din. Wato in ka duba tsarin yadda diplomasiyar duniya take tafiya, akwai kisisina a ciki. Za a ce akwai conventions na Geneva, za a ce akwai protocol na United Nations, za a ce akwai ka'ida ta iri kaza ta dokokin duniya.
Amma su kuma takewa suke.
Amma su kuma takewa suke. Kuma duk inda ka ga content na irin wannan yarjejeniyar da irin yadda ake samun taskaro wajen aiwatar da yarjejeniya, in an ce to kada makamai su yaɗu a duniya, wanda ake kira Nuclear Non-Proliferation Treaty, Kamalu, inda ana mutunta dokar, to don me kuma yanzu za a wayi gari su ƙasashen yamma ba su lalata makamansu ba, suna nan a cikin rumfin suna ajiya?
Har ma suna yi wa wasu ƙasashe da ɗanyen ganye da su kyauta, su je su yi amfani da su.
Amma kuma wasu suna yi wa waɗansu Kamar Isra'ila ke. Ai kaga da su Larabawa na yankin Middle East ba su gane tafiyar cewa su ma ana nuna ana goya su ne saboda suna da kusan rabin arzikin duniya ko fiye da haka. Ba don komai ba ne ba, saboda economy din suke kallo. Ƙasashen yammacin duniya angulu ce baki jawar banza. Duk inda kaga suna shawagi akai, to akwai buƙata a gurin. Amma da Larabawan ya zama cewa ba su gane ba, suka yi uwar goyo, waɗannan manyan ƙasashe na yammacin duniya suka zama allan shansu. Yanzu idan ka je Saudiya, ba ma wai ba Amerika ba, ko Turanci kake irin na Amurka, ba mai darajar ka a gurin su.
Saboda girmama bature.
Saboda girman bature da suke. Kuma in ka tsaya ka kalla kamar yanayin yadda yake tafiya, ai ka ga wannan abun ne ya hana su kansu ƙasashen Middle East ɗin da ƙasashen Larabawa su rasa irin haɗin kan da suke nema su zauna lafiya.
Kuma mu muna da ƙungiyar AU ɗin, amma kullum sai ka ga kamar irin cuso 'yan tawaye ake yi a ƙasashenmu. Saboda yanzu kusan a Afirka za ka iya cewa ƙasashe da dama suna cikin matsalan nan ta 'yan tawaye da ake renansu daga gida, su zo su dinga nema suna gagarar gwamnatin da take mulki a ƙasashen.
Ta kaga abin da ya kawo haka, ai a cikin AU din, me abin da mai sauraro zai so ya ji tambayar da za mu yi wa kanmu a nan, me ya kawo AU ɗin duk da ikirarin girman ikonta da tasirinta a diplomasiya Afirka, me yasa ƙanana, me yasa matsaloli irin na yaƙe-yaƙe a cikin wasu daga cikin mambobin ta yake karewa? Abinda za mu tambaye kanmu kenan, mu ba masu sauraro amsa. Amsa a nan ita ce, kullum idan muna so mu kalli wannan matsalar, sai mun kalle ta daga tushe.
Ai wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo mana illa a sakamakon colonization policy, tsarin mulkin mallaka da waɗannan manyan ƙasashe na duniya manya tunda suka yi Scramble for Africa suka ratso suka shigo cikin gonakin mallakar wasu daga cikin ƙasashe na Afirka. Faransa ta wafta, Birtaniya ta wafta, Portuguese sun wafta, irin su Belgium da ƙananan colonial powers ɗin nan sai da suka zo cikin Afirka. Gara ma Sudan yanzu idan ka kalle ta, akwai irin su da ƙasashe biyu suka yi musu mulkin mallaka a cikin Afirka ɗin ma. Egypt ta yi wa Sudan, Birtaniya ta yi wa Sudan, wato suka mallake ta a lokaci da a ƙarƙashin wani tsari da ake kira condominium status, shine ka mallaki abu guda ɗaya mutum biyu suke da mallaka. Waɗansu daga cikin ƙasashen na Afirka an yi musu irin wannan tsari na mulkin mallaka. To amma abin da ya kawo AU ɗin, wancan tsari na mulkin mallaka ya shafe ta. Mafi yawa duk fitintunin da ake wato kusan haddasawa da ake hura su a cikin Afirka, Faransa tana da hannu a ciki. Me ya kawo Faransa ta yi dumu-dumu a cikin irin wannan tafiyar? Ai colonization policy ɗinta, tsarin da ta bi ta yi mulkin mallaka, yana da abin da ya kawo wasu daga cikin 'ya'yanta suka gaji da irin goyon da ake musu na tafiya a jirge, ba goyon da ake wa mutum a tsakiyar gadon baya ba, goyon gefe da ake wa waɗansu. To irin wannan goyon ake musu. Ya kasance cewa da suka fahimci ai ko wannan yanayi na irin juyin mulki da ake samu a cikin yankin Francophones, ƙasashe renon Faransa, Francophones da ake faɗa, abubuwan da suka kawo abin ya ta'azzara shine an waye gari sun duba shekara da shekaru suna ƙarƙashin ƙangin Faransa da kuma yadda take musu mulkin mallakar da in ta ba su yanci na irin kisan da ake maciji ne ba a sare kan shi ba. Za a ce na baka yanci amma ina da tasiri a waɗansu ɓangarori da suka shafi rayuwarka. Ya kasance cewa tura ta kai bango da suke ganin a to ai babu wani yanci da ya tabbata da cewa kai idan kai kankin kanka a cikin gida baka da self determination, ikon yadda zaka tantance makomarka ta fuskar tattalin arzikin ƙasa da alƙibla irin ta mulki da shugabanci, to ina ka samu yanci? Wannan yana ɗaya daga cikin bijirewar da ita Faransan ta fara samu daga cikin 'ya'yanta. Sojoji suke ta ƙoƙarin su mallaki gwamnati, su juya mulki a cikin wannan yanki na Sahel ɗin da sauran ƙasashe da Faransa ta rena. To kaga in ka duba waɗannan matsalolin ne suka jawo, tunda ita Faransa bata yadda cewa 'ya'yanta ba su guje ta ba, da ƙarfi da yaji ta musu wani shingen da ba za su iya ƙetarawa ba. Don haka duk wani mataki da za a ɗauka ta fuskar ɗaukar mataki na bai ɗaya daga ita wannan ƙungiyar ta African Union da ake kira AU ba zai tabbata ya cimma gaci ba, an samu irin cikakken sakamakon da ake samu, matuƙar wasu daga cikin mambobinta ba su daina karɓar umarni daga fadar mulki ta Faransa ta Elysee ba. To kaga kenan ko da ana rikici, duk wani abu da ya gangaro idan ya saba da interest da buƙatar ita uwar goyon tasu Faransa, to ko da an zo teburin sulhu an cimma ƙuduri da dalilin aiwatar da shi, to abin ba iya samun aiwatarwa 100% saboda daga gefe akwai wanda yake talgaidin ɗinsu. Wannan ya kamata mutane su fahimta, yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa AU ɗin ta zama abin da ake kira kyanwar lami. Ita ya kyanwar lami take, ka iya tuna mun, ba cizo ba ya kushi.
Lalle dai kan.
To saboda haka in aka tsaya aka duba rigingimu da suke faruwa a cikin Afirka ba za su zo ƙarshe ba matuƙar Afirka ba ta gina wa kanta wani gwadaban da za ta taka tudun mun tsira ta kauce daga ibtila'i.
Ai misali yanzu an ɗauko gwadaban watakila da za a ce za a iya cewa daga nan zuwa wani lokaci a Afirka za a iya samun zaman lafiya a ƙasashe. Kullum 'yan tawaye fitowa suke yi a ƙasashe. Ethiopia tana da nata 'yan yankin Tigray, wanda kullum hankoransu shine su ma su kafa ƙasarsu.
Somalia tana Kwarai ko.
Mu ma a nan ba mu wuce hakan ba. Somalia tana da nata.
Libya gata.
Libya gata. A nan Kamaru gata.
Sudan gata.
Sudan gana su.
Kwarai da gaske. To ai idan Kwarai da gaske.
ƙasashen kullum kamar 'Yan tawayen ake yi.
Eh, to ai dama matuƙar ya kasance cewa su waɗanda suke bijirewa, daga lokacin da suka ga in sun bijire wata ɗaya daga cikin ƙasashen nan masu ƙarfi sukan zo su yi kaka gida su ba da goyon baya ga gwamnatin da take biyayya da su. To kaga in dai har za su ɗauki ɗan boransu da ɗan mowansu su ɗaure wani ɓangare gindi su ce ire-iren jinsin ku muke so su riƙe kambun mulki har sai lokacin da kuka gaji kuna mulkar jama'a. Yanzu abin da yake faruwa a Kamar abin kafa izina ne. Shekarar Paul Biya mun sha faɗa a cikin shirin nan, wanda bai ji ba yanzu zai ji. Shekaru nawa yayi akan karagar mulki? Tun daga shekara ta 1982 yake shugaban ƙasa a Kamar. Shekara nawa kenan?
Shekara 41.
Shekara 41.
Kuma an wayi gari gigin tsufa ya kama shi, abinda ake kira senility. Gigin tsufa nan da ya kama shi, yanzu ya fara samun ciwon dementia na mantuwa. Ɗansa ne ma yake riƙe da gwamnati, ba don komai ba saboda kawai ai yayi wa Faransa biyayya da bai taɓa rawa akan biyayyar da yake musu ba.
Don haka baka taba ji an ce ƙasar Kamar ta yi abu kaza ba.
Baka taba ji. To da duk ƙasashen renon Faransa sun ɗori akan biyayyar da ba su yi rawa akan ta ba, da shugabanninsu a duniya su yau ba ruwansu da maganar demokradiyyar nan da suke faɗa. Ai wani abu ne da ake faɗa shi wanda yake zama kaman abin da ake cewa almara. In ka duba yadda demokradiyyar da ƙasashen yammacin duniya suke mana wa'azinta, ba irin demokradiyyar da suke yin a cikin gidajensu ba ne ba. Sau nawa Amerika tana zuwa yankin Latin America tana hambarar da shugabanni? Mun gani a Chile lokacin Salvador Allende a shekara ta 1972, lokacin Richard Nixon. Democratically elected government, gwamnatin da al'umma suka zaɓa, saboda ta ɗora akan abin da ya kama da tsarin tafiyar gurguzu aka hambarar da gwamnati, amma jama'a ne suka zaɓe ta. Menene ba a yi ba irin su Grenada da su Dominican Republic da su Haiti da irin su Panama? Ai kaga irin waɗannan abubuwa ne. Kusan a wannan yankin na Latin America gwamnatoci 10 a jere America sai da ta bayan su, kuma da sunan su wai demokradiyya ake, amma sun ce wai shugabannin masu kama karya ne. To tsakanin shugabannin da aka hamɓarar da su an zaɓe su a ƙarƙashin demokradiyya da wanda ya wane ne yake kama karya? America sun ce take kama karya, ko ƙasashen da take kama karya su ne suke kama karya a kansu? Wannan paradox ne, akasi ne. Abin da ya kamata mu kalle su kenan da idan basira.
Kowa ya ga yadda Hugo Chavez ya dinga fama da Amurka.
Eh, ƙwarai da gaske, na Venezuela.
Na Venezuela.
Ƙwarai da gaske. Ai duk ba wani abu ba ne ba, doron na ki yadda in bi ka ka cutar da ni yake kawo. Ai kaga kamar yadda masana suka yi ittifaki suka ce duk wanda kaga yana shugabanci a duk inda ƙasashen yammacin duniya suke da interest, kaga ya zauna lafiya, ya yadda ya bi su ne. Kuma in ya bi su ɗin nan, ajandar su ba ajanda ba ce ta alheri, ajanda ce wadda za su danne ka su gina kanka su. Kashin dankali ne. Baka taba ganin an ɗora ƙaramin akan babban ba. Kamalu, ban sani ba ko akwai wata kasuwar dankali da ka gano a hanyar tafiya gida wanda kaga an ɗauki ƙaramin an ɗora akan babba.
Ai lallai.
Sai dai a ɗora babba akan ƙaramin. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ta faruwa da shugabanni ya kamata su fahimta. Ko wannan batun da ake na maganar aje a yaƙi Nijar, maganar ECOWAS ta mobilizing ɗin kanta aje a yaƙi Nijar, 'yan uwa su yaƙi 'yan uwansu. In an yi yaƙe-yaƙen nan aka rasa dukiya, aka rasa gurare masu mahimmanci na gwamnati da guraren ibada da ma'adinan da ake da su a ƙarƙashin ƙasa. Wasu daga cikin ma'adinan ne da su ƙasashen nan ba su samu iko da su ba, suna ɗaya daga cikin abin da suke da kwalama. In kaga sun dage akan ƙasa, wala'alla tana da abu guda biyu: ko tana da mai, ko tana da irin su uranium ɗin nan da wasu abubuwa da suke damfara ko gwalagwalai, ko wani Ma'adini na ƙasa wanda wataƙila wata ƙasar ma ba da mai ta dogara ba, da ma'adinan ta dogara.
Ko gwalagwalai, ma'adini na ƙasa.
Saboda haka mallakar shugabannin ne yake jawa su mallaki waɗannan ma'adanan da suka mallaka.
Kamar yadda zaka je har ya zuwa wannan lokaci zaka ji ana ba a ma san iyakan man fetur ɗin da ake tuna a nan Najeriya ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sai dai ka dinga jin alƙaluma
Masu cin karo da juna.
Baba Bash, mu leƙa can mu bar Afirkan. Ka san ko a Ba mu je Turai.
Turai za mu?
Ko a je mun ba al'umma labari akan cewa ƙasar Birtaniya ta kama wasu mutum uku da ake zargin cewa 'yan leƙen asiri.